A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Wai, Malam Abu. Ni tambayar da nake so na yi shine, Alhaji Usman shi ne tura a nemo Prof ko Prof ne ya kai kansa gurinsa ne?
Haba Baba Idi. Ai Prof ba zai taɓa ɗaukan ƙafa ya je gurin Alhaji Usman ba. Sai dai shi Alhaji Usman ɗin ya ɗauko ƙafa ya zo gurinsa domin shi yake da buƙata a gurinsa.
Haka ne ma. Tun da shi babu abin da yana nema a wajen shi, sai dai shi zai nema da wajen shi.
Na yarda da maganar ka.
Amin wa alaikum salam. Ina kwana? Lahiya lau. Allah ya taimake mu. Sannu.
Gida, an tashi lafiya? Na gajiya. Ya aiki Baba Idi?
Ahmad.
Barkan ku dai.
Nan da zuwa.
An tashi lafiya? Na gajiya.
Nasara nasara.
Barka dai.
Na shigo kenan.
Wallahi baba.
Gwara da Allah ya kawo ka.
To.
Dan da baka zo wurin aika nemo mun kai.
To Allah ya sa lafiya.
Bakan labarin an ce Prof ya ce wajen Alhaji Usman?
Na da labarin hakan baba.
Amma kuka bar shi ya tafi? Ahmadu, me yasa kuke mana haka ne dan Allah?
Ai baba, akwai hikima ne a cikin yin hakan. Saboda ina daga cikin mutanen da suka dage na cewa Prof sai ya amsa wannan gayyatar. Saboda idan bai je ba, shi Alhaji Usman zai yi tunanin ko Prof yana so ya fito na fito ne da shi.
To yanzu Nasara, ya aka yi, ina ku aka kwana?
Ha, ba wani abu, kawai dai daman yana son ganin shi ne saboda ya nuna mashi cewa yana tare da shi kuma zai ba shi goyon baya.
Allah ya kadi yarda dukan wani gudunmawa da zai ba da shi, wallahi ba don Allah ne zai ba shi ba. Zai yi ne saboda akwai wani magun kulli a zuciyar shi ne, wallahi a siyasance din.
To ai akwai misalan irin waɗannan da dama wanda sun faru a baya ma, ballanta na kuma yanzu, ai wallahi kada yadda da shi.
Muna sane da hakan Sama'ila, kuma mun tsara ta yadda za mu tunkari duk wani ƙalubale da shi zai zo mana da shi.
To, kaga yanzu na ji magana. Ko ba gaskiya ba? Amma iyayen gida irin su Alhaji Usman a siyasa ba su da wata rana.
To amma ku duk me naku a ciki da kuka damu kanku haka?
Shine ni ma na gani. Ko me ya dame su oho?
Ayya, ai ku yara ne. Ba za ku gane illar irin su Alhaji Usman a cikin siyasa ba. Da Allah zai sa ku gane, da kusa abin da nake nufi.
Baba Idi, wallahi yaran ne da gaske, don ba su san inda yake musu ciwo ba.
Bari ku ji in gaya muku. Kuna ji? Irin su Alhaji Usman a siyasa, irin su wanda suke hana ruwa gudu. Za su tsere komai cak, sai abin da suka yi, sai abin da suka ce. Gaya min inda ci gaba zai samu ana. Shi da abin da ake nuna muku kun kasa ganewa.
Wannan gaskiya ne Baba Idi. Suna daga gefe amma su suke yin mulkin. Ba za su bar wanda aka zaɓa ya mulkinsa ba.
To sai me Nasara? Bayan idan mun zaɓi 'yan siyasan nan ba abin da suke mana sai dai su gina kansu da 'ya'yansu, su kaɗai suka san daɗinta.
To irin wannan abun muke ƙoƙari mu ga mun gyara. Idan ka kalla example, za ka ga ai Honorable Sarai Sarai zuwan shi kan kujera. Kaga ai wannan yana tabbatar maka da cewa mu mutanen Kafin Malam mun ɗau seti, ba za mu bari a rinka mana wannan abun na kama karya ba.
Kuma fa haka ne, gaskiya na yarda da maganarka.
To ta irin haka ne muke so mu haɗe kanmu gabaki ɗaya mu kawo sauyi. Kuma ba za mu cimma burinmu ba sai mun kawar da wannan siyasan ta iyayen gida. Saboda siyasan iyayen gida ba ƙaramar illa ba ne ga demokradiyya. So dole sai mun yi ƙoƙari mun kawar da wannan abun kafin mu samu ci gaba.
Wannan gaskiya ne. Shi muke kowa ya siya da kafa kafafin shi a sinashince. Ko ba haka ba ne?
Baba na hauniya.
A Shi ne magana ai.
Mahauniya.
Wannan abin da kuke yi ko? Ƙoƙarin ɗaukar dumin magaji da nishi kuke yi, bari in gaya muku.
Ba ku da ko sisi. Kuma amma kun zo so kuke ku fito na fito da wanda a siyasar ƙasar nan ake damawa da shi. Ta yaya za a yi ku iya?
Ta hanyar zaƙuro zaƙwaƙuran matasa, kana ji na? A wayar musu da kai gwagwarmaya irin ta siyasa, ka gane, su kwaci 'yancinsu a siyasance ba da rigima ba. To wannan ita ce hanyar guda ɗaya da za a iya ƙara ko ma waye, ba wai irin ba ma wai shi kaɗai ba. Ka fuskanci ni ko?
Alhamdulillah Sama'ila. Domin ai da matasa za a samu ci gaba. Haka za a samu komai ga ci gaba. Za ku a samu yadda ake so.
To shikenan. A yi magani idan tusa za ta hura wuta.
Za ta hura gayu. In dai an juri kai ungulu kasuwa, wataran kuɗin zabuwa za ta yi.
Ƙwarai kuwa, kuma muna nan dai za ku sha mamaki irin sauyin da za a samu a demokuraɗiyyarmu. Baka ga yanzu ba, an riga an ɗau harami, za ka sha mamaki.
Ni wallahi duk kun ishe ni wallahi. Duk wannan zancen naku ya ishe ni, bari ma in ba ku gurin.
Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai.
Ina kwana? Lahiya lau. Lahiya lau. Sannu.
Mama, na ce nambar Khadija zaki bani. Wallahi nambar da take guri na tata ina ta kira ba ta zuwa.
Hai, mu wallahi sai gashi na manta wayan gida. Amma babu damuwa, ka sa Jamila ta baka mana.
To ai mama, nayi nayi ta bani ta hana ni. Nan haka wannan nasaran ma ya zo na ce ya bani, wai sai ya tambaye ta wai in ta yadda ya bani. An Allah yanzu ya dace ya gaya min haka?
Ha, ina fa, gaskiya ba su kyauta ba.
To kin gani mama, naga Khadijan nan ni ma kanwata ce ko? Ko ba haka ba? Amma so suke lalle sai sun raba zumuncin mu.
Ka yi haƙuri. Zan sa Jamila ta baka ko kuma ta turo maka.
To mama na.
Yawwa.
Na gode mama na.
Babu komai.
Bari in je nan mama na.
To Allah ya taimaka.
Yawa, amin mama.
Yawwa. To shikenan. Amin, yawwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Ah, Kawaliya. Na'am. Daga ina haka?
Ya azancin daga ina, wannan wani irin tambaya ne? Ni shikenan a rayuwata ba da wurin zuwa kenan?
Allah ya huci zuciyarki Kawaliya. Ai ni gana ba Jamila kuɗin adashen ki jiya ta kai miki, shi na sa ni mamakin ganin ki.
Au. To shikenan, daga gantali nake.
A a a, ba shi nika nuhi ba.
Ba ni kosai na 150.
Nan zaki ci ko kuma tahiya da shi zaki? Da haƙuri.
Kin taba gani na ci abinci a titi ne zaki ci wani a nan gurin zanci ko kuma in tafi da shi gida? Ba tafiya nake da shi ba.
Allah ya baki haƙuri ƙawata. A a a a. Bari dai in baki dai kamun. In ga irin masifa haka.
Ni fa a leda zaki zuba min. Ni fa wai a nan zan ci dan Allah dan Annabi.
Allah ya baki haƙuri, bari a hidda mai zafi. A'a. In ga irin masifa har ina. Ai ni da ke ba ta ɓaci.
Ɓacin ma ba ke kika jiyo ba, ni na jiyo. Ba shi ne in tattaro miki in kuɗaɗen ki in kawo miki.
To, gashi. A'a ba kuɗin. A'a ba, ina naka karɓan kuɗin ki.
To ai shi kenan, na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Yawwa, in tambaye ki mana. Kin ji labarin wannan korarren wai zai tsaya takarar takara a ƙaramar hukuma?
Korarre, wani korarre kenan?
Yo wannan mana Sani.
Mun gane shi ba ai.
Sani Prof, ɓarawon wayoyin mutane?
Ɓarawon waya?
Ɓarawon waya.
Na lillahi wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shatu, ki ji tsoron Allah.
To tsoron ki da zan ji?
Allah ya haɗa ki da kulu.
To wallahi ba amin ba.
Eh to shikenan. Ai ba mamaki tunda ta hanka da ya tarijiya ma. Me ba ta faɗa ba wannan?
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.